Allah ya ce a cikin waɗannan ayoyi duka duniya kamar ruwa ne. Me yasa Allah ya kwatanta duniya da ruwa? Allah shi ya san haƙiƙanin ruwa, to ai mu ma mun san ruwa. Haka in na tambaye ka me alaƙa tsakanin ruwa da duniya, me zai sa Allah da ya halicci duniya kuma sai ya ce duniya kamar ruwa? To bari ka ji. Ruwa shine abin da duk yake kama da yadda duniya take. Duk wanda ya shiga ba kamar yadda wanda ya shiga wuta yana gudu ya fita ba, ba kamar yadda daga nesa nesa ake ganin wuta a ci amfaninsa amma ba a so a shiga ba. Shi ruwa ana so a shiga har cikinsa. Shi kana so ya shiga cikin jikinka, kai ma kana so ka shiga cikin jikinsa. Kai rayuwarka ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da ruwa, saboda da shi dama aka halicce ka. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Sannan kuma da aka halicce ka sai aka sa gangan jikinka ba abin da yafi yawa kamar ruwa. Kusan 70% na ɗan adam duka ruwa ne a jikinsa. Tsoka da kashi da waɗannan duk ruwa ne a ciki a ciki, shi yasa maka ga har kana iya motsi. Saboda ka rayuwar ruwa ne. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Sannan kuma shi ruwa duk wanda ya shiga to sai ya fito da alama, sai ya ɗebo wani abu nasa ya fito da shi. Wannan ruwan ba ka taɓa shiga cikinsa ka fito kuma bai jiƙa ka ba. To ita wannan duniya ba yadda za a yi karabu da ita. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna. A ciki za mu rayu kamar yadda aka halicci ruwa ya zama ɓangaren rayuwarmu, haka duniya ma ta zama ɓangaren rayuwarmu. Ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu in ba a cikin wannan duniyar ba, in ba tare da ruwa ba. Sa'an nan kuma bayan Allah ya halicce mu tare da wannan ruwan, sai Allah ya sanya ruwa sai ya zama duk inda ya zuba, to fa shi ba zai zauna da kansa ba sai an tare shi. Ko ka sa shi a cikin wannan, ko ka sa a cikin kwano, amma kamar ruwa haka kawai ba zai taɓa zama ba sai ka tare shi. Haka wannan duniyar take. In ka sake duniya, to duniya ba za ta zauna maka ba. Sannan shi ruwa kamar yadda ba zai taɓa rayuwa, ba za a taɓa rayuwa sai da shi ba. Idan babu shi babu rayuwa, idan yayi yawa ma babu rayuwa. Shi yasa duk wanda ya rasa ruwa kwata-kwata sai ya mutu, wanda ruwa ya masa yawa fa shi ma sai ya mutu. To haka duniyar nan take. Sannan kamar yadda ruwa wanda ya iya amfani da shi sai ya ɗebi iya gwargwadon bukatarsa. Amma idan ka ɗebi saboda ka gan shi arha, sai ka ce kawai bari kai ta ɗiba, kai ta sha, to za ka cutar da kanka. Haka duniyar nan. Idan kana so ka ji daɗin duniya, to ka ci duniyan nan daidai ruwa daidai gari. Idan ka ci duniya kai maka yawa, kai haɗama a kanta, za ka fahimci kuskurenka, duniya za ta kashe ka. Idan ka ce za ka yi wa duniya haɗama, to kamar yadda za ka yi wa ruwa haɗama ne. Duk wanda ya yi wa ruwa haɗama, to haƙiƙa ruwa zai iya halakar da shi. Sannan kuma kamar yadda shi ruwa idan ɗan adam ya rasa shi zai ta roƙon Allah akan yana so, amma kuma idan ya zo samu kuma sai ya ji tsoro. Za a yi ta roƙon Allah a yi ruwa, amma ba a yi ruwa sai an yi hadari. A cikin ruwa akwai tsawa, a cikin ruwa akwai walƙiya, a cikin ruwa akwai ya dake ka a waje, a cikin ruwa akwai ya rusa maka gida, a cikin ruwa akwai ambaliya. Amma ɗan adam shi ke roƙo da kansa, in ya zo kuma sai ya zo masa da abun tsoro. To haka wannan duniyar ta ce, kowa yana neman ta, amma ta fi kowa danja kuma akan ɗan adam. Shi yasa Allah ya kwatanta wannan duniyar da ruwa. Yadda ka san ruwa yake ga ɗan adam mai amfani kuma mai haɗari, Da shi Allah yake rayar da wasu, da shi Allah yake kashe waɗansu. To kamar haka ne ita ma wannan duniya. Wannan duniyar za ta rayar da waɗansu, kuma wannan duniyar za ta kashe waɗansu. Wanda ya iya cin moriyarta sai ta amfane shi, wanda bai iya cin moriyarta ba sai ta cutar da shi. Kuma kamar yadda ruwa, asalin ruwa bai da ɗanɗano ai, duk abin da yake cikin ruwan ko abin da yake bakinka inda ruwan zai hau shi yake gwada maka ɗanɗanon ruwan. Amma shi asalin ruwa duk yadda ka juya shi zai zo maka. Idan ka sa masa sukari sai ya yi zaƙi in ka zuba zuma. Idan ka kawo gauta ko wani abu mai ɗaci sai ya yi ɗaci. Idan ka kawo magani ka sa sai ya yi ɗaci. Idan ka kawo maɗi ko wani abu mai zaƙi in ka sa sai ya yi zaƙi. Idan ka bar shi shi kaɗansa bakinka akwai ɗaci, to in ka kurɓa abin da za ka ji daban da wanda bakinsa babu komi. To haka ne wannan duniyar take. Ita duniya asalinta ba ta da launi, kai ne kake launanta ta sai ta zo maka a irin ɗanɗanon da ke bakinka da kuma ɗanɗanon da ka zuba mata. Wanda ya zuba ma ruwa zuma to zai sha zaƙi, wanda ya sa wa duniya zuma zai ji zaƙin duniya. Wanda ya sa wa duniyarsa abu mai ɗaci to abu mai ɗaci zai ji. Amma asali duniya baka da ɗanɗano, sai kai ne zaka iya sa mata ɗanɗano. Sa'annan kuma duniya tana da kamanceceniya da ruwa ta fuskar kasancewar ruwa, wato idan ka bar shi tafiya yake yi, shi yasa idan ka zuba zai ta gangara. To haka duniyan nan asalinta ita ma tafiya take yi. Idan ka bar ruwa ya ta tafiya, duk inda ya ga gangare zai ta sauka, ba zai kare ba. To kamar haka ne ita ma wannan duniya za ta yi ta tafiya ne, ba za ta taɓa iya tsayawa ba a wani wuri har sai an je inda za a kamo ka. Kamar yadda ruwa, idan ruwa ya ci mutum yana ta tafiya da shi har sai ya tafi da shi inda za a kamo shi, kuma ana iya control ɗin ruwa ne kafin a shiga cikinsa, amma yana zuwa in ya ci ka baka iya tsayawa. Kamar haka ne duniya, kai dai kar ka shigo, amma in ka shigo ta fara tafiya da kai to sai illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Shi yasa Allah ya ce duniya ka matsali ghais, duniya kama in anzalnahu minas sama. Wannan duniyar kamar ruwa ne. Sa'annan kuma idan aka sa ruwa a wuri mai tsafta sai zauna da tsafta. Duk munin ruwa idan aka sa shi abu mai tacewa za a iya tace shi. Duk kyan ruwa idan aka sa shi abu mai najasa shi ma zama najasa. To kamar haka ne duniya. Idan ita duniyar ba ita ce ba ta da kyau ba, amma idan mummuna ya shigo cikinta sai shi ta bakanta shi ya zama mummuna, idan kuma kyakkyawa ya shiga cikinta shi kuma sai ta ƙawata shi sai ya zama kyakkyawa. Kamar haka ne duniya take. Jama'a mun gane yadda Allah ya kwatanta duniya da ruwa. To tunda mun fi sanin ruwa sama da yadda muka san komi, ta yadda har ma baya bukatan definition, to haka ya kamata mu san duniya.